I don't think abu ne na wannan lokaci, abu ne da tun da na tashi yana zuciya na, abu ne da nake so na yi don ganin yadda za mu taimaka ma Arewa da kuma yara da suke waje ba su da gata, yadda za mu ga nan da shekara 20, by the time aka yi ta ɗaukan yaran nan ana ba su good education, ana ba su soyayya da sauransu, yanda society mu zai iya canzawa. Kuma ina ganin kowane lokaci sai ka ji mun ce ga matsalan, ga matsalan, ga matsalan, babu wanda yake neman menene solution nan. So a tunanina, idan ni na fara, wasu sun yi kamun ni, but idan wani ma ya ƙara yi, wani ma ya gani ya so ya yi, wani ma ya so ya gani ya yi. So yaran mafi yawancinsu za ka ga an cire su a cikin wannan hali da muke shiga na masifa ma yaranmu da kuma na baya. Da kuma yanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wani wanda yake ɗaukan nauyin maraya yana tare da shi ran tashin kiyama, shi ma wannan gaskiya ya shiga raina. Na so in yi wani abu da zai saka ni a cikin wannan space ɗin na ganin cewa Allah yana farin ciki da mutum. Well, gaskiya saboda ina zama a Abuja, Abuja nake zama, kuma a tunanina na ga cewa business ma da nake yi a wasu garurukan ina samun matsaloli na kula da abubuwan, balle wannan da shi abu ne da amana ne na yara da aka ɗauka aka ba ma mutum. Ba zan iya barin shi a hannun wasu mutane ba tunda na san ba kullum ba ne zan zama ina gurin. So abu ne da na so na fara shi a nan, na ga yanda za mu iya tafiyar da shi kamun lokacin da za mu ce okay, bari mu yi extending nashi ya tafi wasu garuruka daban. Definitely Yobe. I would love to in buɗe a Damaturu, in fara da Yobe. My second place will be Kano because of yawan yawan yara da suke waje suke neman irin wannan taimako. Then other states. In my mind, zan so in ce gaba ɗaya states na Nigeria kowanne ya kamata a ce akwai Oasis guda ɗaya. Ko da ma prototype ɗin ne za mu yi setting ma mutum wani ya ci gaba da yi exactly the way we are doing is something da yake raina. Ina tunanin nan da shekaru ba da nisa ba, I would love everywhere ya zama an samu duka wayannan gidaje. Kowane business da kuma wannan gida yana da structure. Kama abu ne da yana da tsari yawa.
Yana da yanayin tsari yadda ake Tafiyarwa.
Kowanne mun tsara shi yanda ko da bana nan zai tafi. Akwai ma'aikata, akwai wanda suke nan suna yin abubuwan da ya dace. Ga yanan gizo-gizo, kowane minti ina kan kowane platform ina ganin ya yaran sun ci abinci da sauransu. So abu ne da in kana so ka yi, ban tsamma akwai abu da zaka ce wai ya maka yawa ba. Komai zaka iya saka shi a inda ya kamata a ƙa'idance. Gida ne da muka ce za mu ɗauki yara guda 20, mu yi training nasu for like a period of shekara 10, mu ga yaya za mu iya training wannan particular yaran. Tsare-tsare da muka saka shine akwai malamai da suke koyar da yara a gida, kuma mun saka su a normal makaranta wanda za su je daga safiya zuwa yamma su dawo. In suka dawo, akwai malamin boko, malamar boko da take koyar da su karatu. Akwai malamin islamiyya da yake bita musu abin da suka yi, saboda backgrounds da suka zo daga ba yanda za a yi mu ce kawai za mu bar su da makarantar boko, idan sun dawo waye zai musu lesson? Akwai wanda suke tsara musu abincin da za su ci, wanda suke gina jiki, akwai wanda suke taimaka musu ma exercise, suna fita su yi wasanni, akwai wanda suke zama da su don su yi musu magana akan wata inda suka fito, ya rayuwansu yake, like a therapy session da yaro, don saboda wasu gaskiya suna da wani irin, sun zo da wani irin background da dole ne sai an zauna an yi reorienting abin da suka zo da shi, an caccanza musu wasu yanayoyi na sauransu. So duk wani dai tsari da uba da uwa suke ɗauka don su ga cewa yaronsu ya zama mutum a gaba, shine duka abubuwan da muka tsara ma yaran nan da kuma abubuwa da suka fi haka, saboda wannan ba kawai yara ba ne da maybe ka haifa, amana ce na Allah, dole ka sa musu extra kula than even ɗan da ka haifa. Duka kamfanoni da nake running, ina running wajen kamfani guda huɗu. Kowanne akwai kuɗi da muka tsara mishi ƙarshen wata da lalle sai ya ba da zuwa asusun wannan particular gurin.
So ba ma karɓan kuɗi daga kowane mutane, but amma still duk da haka akwai 'yan uwa da abokan arziki da suke kawo kayan abinci, kayan sakawa ma yara. But muna da plan na kowane wata akwai kuɗin da yake shigowa, kuma ya ma fi ma ƙarfin abin da ake kashewa, don saboda abu ne da ake yi ma gaba. So we're doing all this and mun tabbata cewa kowane makaranta da aka saka su an yi planning ne na shekara ɗaya, shekara 2, ba wai abin yau ba ne kaɗai. Don ganin cewa ko da yau bana da rai, wannan gurin zai ci gaba da kuma wasu gurare da maybe za mu buɗe. So mun gama saka duk wani tsari da a matsayinmu na ɗan adam na yanda za ka tsara rayuwan yara da kuma komai, wanda gaba ko wani abu ya faru, karyan arziki ko wani abu, ba sai lalle mun je gurin wasu mutane mun roƙa ba. Well, duka yaran da suke gidan nan gaskiya zan ce dukansu marayu ne, duk babu wanda baban shi yake da rai. So mun bi ka'idar musulunci na maraya, an ce wanda ubansa ya rasu, wasu daga ciki suna da uwaye amma ba su da gata. Babu wanda zan ce yana da gata a cikinsu da aka samu. Yawancinsu mun yi sourcing nasu ne daga garuruka kamar su Yobe, Maiduguri, Bauchi, Kaduna, Kano, all these key places dai in mutane sun ji ko cases mun ji su online that we need to intervene, muna shiga mu yi bincike. Duk wani abin da ya kamata na matakai da aka tsara na kamun ka buɗe gidan marayu, kamun ka ɗauki yaro a Najeriya, sai mun bi wannan, mun bi su police station, mun yi records da sauransu kamun a bamu yaran mu zo da su. Sai kuma muna da yara wanda unfortunately irin wanda ake haifa a jefar ɗin nan, su ma muna ɗaukan irin wayannan suna cikin yaranmu. To su ma muna musu kallon kamar marayu ne, saboda baka san wanda baka ma san, gwara ma wanda ya san baban shi da maman shi sun rasu da wanda bai san ma daga ina ya fito ba. So ina kira ga mutane da ba ma ni ba, ba sai sun yi koyi da ni ba, su yi koyi da abubuwan da aka koya mana tun da muka tashi. Muna ganin kan cewa ban tsamma akwai gidan da daga su sai babansu da mamansu suka tashi ba. Kowa zaka ga wani ɗan dangi ya zo ya rakuɓa ya samu wani abu, gashi da an girma an zama mutane. Mu ja mutane kusa, mu taimaka dan Allah, ba dan wai riya ba ko don wani ya ce ka yi ko kuma ka tsamman idan ka girmar da shi zai zama maka taimako in the future. Kawai ka yi dan Allah.